الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 277 a karatun Al'adabul Mufrad da muke gabatarwa, littafin al'imam Bukhari rahmatullahi ta'ala alai. Za mu gabatar da sharhi akan hadisi na 237 zuwa 241 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan ƙailula, shine barcin rana. Amma ya fara kawo wani babi, babi na 591, babu la tasubbul burgutha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku zagi kuma. Akwai ƙwari da ake kiransu kuma, amma yana dangin ƙwarƙwata da kuɗin cizo, wato ƙwarin da suke shan jini. Don haka yasa a littafin Giza'ul Albab sharhu Manzumatul Adab, al-mujallal na biyu, shafi na 48, shi malamin ya haɗa su a wuri guda, wato da shi da kuɗin cizo duk ma'anarsu guda. Ƙwaro ne da yake shan jini wanda yake zama a shimfiɗa, da kuma ƙwarƙwata, waɗannan duk suna zama a kan shimfiɗa. Haddasana Muhammad bin Basharin, shine al'imam Bundar, ana kiransa Bundarun. Duk malaman hadisi ashabu sitta sun rawaito hadisi wurin shi. قال حدثنا صفوان بن عيسى البصري قال حدثنا سويد أبو حاتم، أنا كرنسا سويد بن إبراهيم الجحدري، الجحدري أبو حاتم، عن قتادة بن دعامة عن أنس بن مالك، حديث أنس، أن رجلا لعن برغوثا. Akwai wani mutumin da ya tsine ma ƙwaro inda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tal'anhu, kar ka tsine mishi, fa innahu aiqadha nabiyyan, ya taɓa farkar da wani annabin Allah daga bacci, min al'anbiya ili salati, saboda ya tashi ya yi sallah. Kaga kenan ko da kwarkwata ce ashe akwai amfaninta, da kuɗin cizo da duk wani ƙwaro da yake shan jini. Wanda yake nuna maka su halittun Allah suna da amfani, sai dai idan kai baka iya gane amfanin ba. Amma babu abin da Allah zai halitta wanda babu hikima a tare da shi.
Kaga mutum ne ya la'anci kuma a kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce a'a, kada a la'ance shi. Amma hadisin yana da rauni, hadisin yana da rauni, yana Silsilatu Da'ifa hadisin 6409, yana Da'ifu Targhib hadisin 1657. Kamar idan ka dubi Giza'ul Albab, shi malamin ya haɗa su a wuri guda da sauro, kaga sauro ma yana shan jini, da alburguf kamar kuma, sannan akwai albakku. Albakku shine kuɗin cizo, shi ake kira bed bug ko da Larabci albakku shine sunansa. Waɗannan dukkansu suna shan jini. Ya kawo su a hadisi a ƙarƙashin babi guda. Shi wannan hadisi da muka karanta, al-Imam Ahmad ya kawo shi a littafin al-Musnad, yana al-Mu'jam al-Kabir, al-Imam Tabarani yana Shu'abul Iman na al-Imam al-Baihaqi, haka nan yana Musnadul Imam al-Bazzar. Amma duka riwayoyin suna da rauni. Sai dai abin da yasa al-Imam Bukhari ya kawo shi shine bayanin da muka yi. Duk wata halittar da Allah ya yi, kar ka ɗauka ba ta da amfani. Duk wata halittar Allah akwai amfaninta, akwai hikima, hikimar da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce ta. Saboda haka zagin halittun Allah laifi ne, ba daidai ba ne. Kuma mun gabatar da sharhi a kai a darasi na 217 Al'adabul Mufrad, inda Ibn Usaimin misali a littafin Majmu'u Fatawa wa Rasailihi a mujallar na 10 shafin 968, Ibn Usaimin yake ba da misali da iska, hatta guguwa. Kaga iska tana yin barna, to za ka ɗauka iska ba ta da amfani. Sai ya ce da Allah ya hana a la'anci halittu, hatta halittan da ka cutu da ita, Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana a zage su ko a la'ance su. Ya ce hazan nahyu littahrimi, haramun ne, ba wai makaruhi ba ne, haramun ne. Li'anna sabbaha sabbun liman khalaqaha wa arsalaha. Saboda idan ka zagi halitta, kamar kana zagin wanda ya halicce ta ne, wanda ya sako ta a duniya. To haka iska take. Idan aka yi guguwa sai mutum ya zagi iska saboda wani barna da ta yi mishi, wannan zagin sai ya koma ga mahaliccinta. Akwai hadisin Abdullahi bin Abbas wanda yana Sunan Abi Dawud, babun fil la'ni, da Sunan Tirmizi, babun la'nati min abwabil birri was sila, anna rajulan la'ana riha inda Rasulillah. An taɓa samun wani mutumin da ya la'anci iska a kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisin nan ya zo. Kaga wani mutum ya la'anci ƙwaro ne, ya la'anta ƙwaro na ƙuma kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce kar ka la'ance shi. An taɓa samu wanda ya la'anci iska, sai Annabi ya ce la tal'anha, kar ka la'ance ta. Me yasa? Sai Annabi ya ce fa innaha ma'amura, saboda iskar da kake gani tana ɗaukan umarnin Allah ne, ba haka kawai take abu da kanta ba. To sai Annabi ya faɗi haɗari, hatsarin da yake tattare da wannan. Innahu man la'ana shay'an laysa lahu bi ahlin, duk wanda ya tsine ma abu wanda bai cancanta a tsine mishi ba, raja'atil la'natu ilayhi, wannan tsinuwar sai ta dawo kan shi. So zagin halittun Allah laifi ne. Idan ka la'ance su, idan bai dace a la'ance su ba, to tsinuwar za ta dawo kanka. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Saboda haka duk halittun Allah da kake gani, da wanda ka san hikimarsu da wanda baka sani ba, yana da kyau ka sani wanda ya yi su Allah Tabaraka wa ta'ala bai halittan shirme. Babu shakka akwai fa'ida, akwai amfanin da yake tare da su wanda mu ilimin mu bai kai mu gane ba. Shi wannan hadisin yana Al-Mu'jamu Sagir na Imam Tabarani, hadisin 818, riwayar Muslim bin Ibrahim, ya ce inna rajulan naza'athu rihu rida'ahu. Ana zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai guguwa ta tashi, sai iska ta fisge mayafin wani.
Fala'anaha, sai ya zagi wannan guguwar. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tal'anha fa innaha ma'amura, kar ka tsine mata. Sai Annabi ya bayyana hikima, an yi mata umarni ne. To hatta kwari da kake gani masu cutarwa, da sauro da kuɗin cizo da ƙwarƙwata da ƙyashi da sauransu, ba haka kawai Allah ya su ba, akwai hikima, saboda su zama ibtila'i ga ɗan adam, za su zama ibtila'i ga mutum. Shi yasa Annabi ya ce fa innaha ma'amura. Kuma sai Annabi ya bayyana ma hikima mafi kyau. Annabi ya ce ai misali dan ka zagi kwarkwata ta cije ka da daddare ko kuɗin cizo, to sai Annabi ya ce ai ya taɓa ta da wani annabin Allah ya tashi ya zikirin Allah. Misali ka kwanta ne kana bacci, idan gadon mai laushi ne lafiya lafiya, ba mamaki maka makara, to sai wannan kuɗin cizon ya dinga cizon ka, baccin ya gagara, da ka tashi sai ka yi alwala ka kama zikirin Allah. To shin wannan kwarkwatan ya zama sharri gare ka ko alheri? Wallahi da zaka dubi Giza'ul Albab, in ka ga irin bayanin da malaman suna suka yi ma waɗannan halittun, gashi dai mu muna ganin masu cutarwa ne, amma akwai hikimar da Allah ya sa Allah madaukake ya yi su. Saboda haka akwai fa'ida a tare da su wanda mu ba mu sani ba. Ba ma'anar ka zage su, zagin ba shi da ma'ana. Saboda haka za ka dubi ƙasashen da suka ci gaba, an ce kamar Faransa ma ta yi fama da kuɗin cizo kwanaki, ko ina har airport, kujera ma akwai kuɗin cizo. To amma ta wajen kisan su ba laifi ba ne. Kisan ƙwari masu cutarwa kowane iri, da sauro da ƙwarƙwata da kuɗin cizo da abin da ya shafi masu tashi da waɗanda ba su tashi, don kamar sauro shi yana tashi, amma kaga ƙwarƙwata da kuɗin cizo ba su tashi. Haka nan ƙyashi shi kuma tsalle yake yi. Duk wani ƙwaro wanda yake cutarwa fa ja'izun la shay'a fihi, dan ka nemi maganin kashe shi ka kashe, wannan ba laifi ba ne. Allah ya halatta mana mu kisan su, amma ba a tsine musu ba. Tsinuwa daban ce, zagi ma haka ba daidai ba ne. In ka dubi fatawar Lajna, mujalla na 26, shafin 192, idza kanat hadhihi alhasharatu mu'ziya bil fi'l, waɗannan ƙwari idan suna cutarwa, wala sabila litakhallusi min azaha illa bi qatliha, babu yanda za a yi ka kuɓuta sai ka kashe, jaza qatluha bi zalika, wannan ba laifi ba ne. Zaka iya kisan ƙwaro saboda yana cutar da kai. Abinda dai ba a so shine kai azaba da wuta, kar ka yi kisan ƙwari da wuta. Saboda me? Istithna'an min al'amr bi ihsanil qitla, saboda Annabi ya ce wa idza qataltum fa ahsinul qitla. Annabi ya ce idan za ku yi kisa ku kyautata kisa, in ji manzon Allah. So kaga hatta duk wata dabba da aka maka izinin ka kashe, to wajen kisan ka yi ƙoƙari ka yi kisa mai kyau wanda babu mugunta a tare da shi, litarura. Wannan yana fatawar Lajina, mujallar na 22, shafin 456 har zuwa 57. Sai babi na gaba, babi na 592, alƙa'ila. Abinda ake nufi da alƙa'ila shine alƙailula, yana daga sunaye na barci da ake yi fi wasatin nahar, baccin rana. Barcin rana yana da sunaye da yawa. Wannan yana daga cikin kalmomi da ake kira. Maimakon a ce ƙailula sai a ce alƙa'ilatu. Wannan ya zo a littafin Al-Misbahul Munir na al-Imam Fayyumi, a juz'i na 2, shafin 716. Akan ce ya ƙilu ƙailan wa ƙailula. Abinda ake nufi da ƙailula, naumu nisfin nahar, mutum ya yi bacci idan yini ya raba. Ya zo a littafin An-Nihayat fi Garib Hadis, Ibn al-Asir, a juz'i na 4, shafin 134, ya ce al-maqil wal qailula bi ma'ana al-istirahatu nisfan nahar, ka huta a lokacin da rana ta raba tsakiya, ka huta, wannan shi ake kira kailula. Wa lam yakun ma'aha nawmun, ko da babu bacci, ba dole sai ka yi bacci ba, inda ka huta da rana to ana kiransa kailula.
Haka al-Imam al-Baghawi shi ma ya tabbatar, yana Sharh Sunna, mujallal na 4, shafin 241, ya samu bayanin al-Imam al-Azhari daga cikin daɗaɗɗun masana harshen Larabci. Alƙailulatu inda al-arab, ya ce su Larabawa tun kafin ma zuwan Annabi Muhammad sun san abin da ake nufi da alƙailula. Ƙailula shine al-istirahatu nisfun nahar, a huta idan rana ta raba, lokacin da rana ta zo tsakiya mutum ya samu dama ya huta. Idza ishtadda al-harru, amma idan zafi yayi tsanani, lokacin zafi ne mutane suke wannan hutawar. Wa illam yakun ma'a dhalika nawmun, ko da mutum bai yi bacci ba. Al-Imam Bukhari ya kawo babin dan saboda nuna mana muhimmancin wannan bacci na rana. Baccin rana yana da muhimmanci. Abubuwa kamar guda uku, huɗu ne ya kamata mu duba. Na farko, akasarin malamai suna cewa mustahabi ne. Akasarin malaman sunna suna cewa baccin rana mustahabi ne. Idan aka ce mustahabi, wato ana son musulmi ya yi shi. Akwai hadisin Anas bin Malik wanda shine mafi ƙarfin wanda ake ba da hujja da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙilu fa inna shaitana la yaqilu, ku yi ƙailula saboda shaiɗan baya ƙailula. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku riƙa yin ƙailula saboda shaiɗan baya yi. To wannan hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 4431. To kaga ya samu umarnin manzon Allah. Annabi ya ce ku riƙa yin baccin rana saboda shaidan baya yi. In ka lura da wannan kalma, akwai kwadaitarwa da annabi yake mana mu riƙa yin wannan baccin, sannan kuma akwai tsoratarwa. Domin duk abin da aka haɗa shi da shaidan, kaga ya nuna cewar abin muhimmin gaske ne. Shaidan baya yi, saboda ka ku yi. Al-Imam Muhammad Abdurra'uf Al-Munawi da yake sharhin wannan hadisin a Faidul Qadir a juzu'i na 4 shafin 531 ya ce wa amalu salafi wal khalafi, aikin magabata da waɗanda suka biyo bayansu, wato yana nufin sahabban manzon Allah da tabi'ai da atba'u tabi'ina, aikinsu ala annal qailula matluba, ya nuna cewar ita qailula abu ne wanda ake buƙatar kowane musulmi ya kula da ita. In ka dubi rayuwar sahabbai zaka gani, in ka dubi rayuwar tabi'ai, tabi'u tabi'in. Saboda me? Idan aka ce annabi ya yi umarni, to kai musulmi baka da abin da kake illa ƙoƙarin dacewa da samun yardan Allah, kuma ba a samun yardan Allah sai an bi umarnin manzon Allah. Me yasa? Sai ce baya ga cewar annabi ya yi umarni, sannan ƙailular tana da wani muhimmanci, li'anati hala qiyamil layl. Baccin rana yana taimaka maka ka iya tashi cikin dare ka yi ibada. To in ka lura da annabi, yanda Allah ya umarni ga sahabbai, yanda Allah ya umarni ga annabi da sahabbai, yana cewa inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu. Allah ya sani kai annabi Muhammad kana tashi cikin dare kana ibada. In ka dubi wannan aya da ta zo ƙarshen suratul Muzammil, zaka ga hatta sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam wannan aikin su kenan. Allah ya sani za su tashi su yi ibada, domin ibadar a wannan lokacin dole ne. To babu abin da yake taimaka musu da irin wannan ibadar sai baccin rana. In ka dubi bayanin al-Imam al-Ghazali ya ce inna ma tutlabul qailulatu liman yaqumu al-laila wa yasharu fil khairi. Duk wanda yake son ya hana idonsa bacci da daddare saboda neman alkhairi, misali ko zai yi tilawa ko zai yi sallah, shi ce fa inna fiha ma'unatan ala tahajjudi. To baccin rana yana taimaka maka. In baka yi baccin rana ba, ƙarshe ibadar ba za ta yi ba. Kama anna fi sahuri ma'una ala siyamin nahar. Kamar misali, ko da baka yi baccin ranan ba, kana iya tashi kai ibada a cikin dare. Sai ce haka kuma ko da baka yi sahur ba, za ka iya azumi da rana. Amma ai sahur yana rage maka wahalar azumin, yana taimaka maka.
Sai ce to haka ma baccin rana yake taimakon ibadan dare, kamar yadda sahur yake taimakon azumi da rana. Falqailulatu min ghairi qiyamil layl kas-sahuri min ghairi siyamin nahari. Saboda haka yasa baya ga cewar akwai umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma akwai hikima. Hakanan al-Khatib Sharbini ya faɗa a littafin Mughni al-Muhtaj a mujallar na farko shafin 228, yusannu lil mutahajjid al-qailula, mutumin da yake tahajjud sunna ce ya riƙa yin baccin rana. Wa hiya nawmu qabla az-zawal wa hiya bi manzilati sahur lis-sa'imi. Kusan duk malamai suna cewa muhimmancin sa da muhimmancin sahur kusan ɗaya ne. Haka ne zaka gani a littafin al'adabu shar'iyya wal minahul mar'iyya na Ibn Muflih a juz'i na 3 shafin 161, fi istihbabil qailula, game da cewa baccin rana abu ne wanda shari'a tana so. Sai ya kawo bayanin al-Imam al-Khallal. Qala Abdullah kana abi Abdullah, yaron al-Imam Ahmad bin Hanbal, ya ce baban shi shine al-Imam Ahmad bin Hanbal, yanamu nisfan nahari shita'an kana aw sayfan. Shi al-Imam Ahmad ba sai da rani lokacin zafi yake baccin rana ba, kowane lokaci yana baccin rana. Al-Imam Ahmad bin Hanbal la yada'uha, in ji ɗan shi ya ce al-Imam Ahmad baya fasa baccin rana saboda me? Umarnin manzon Allah. Wa ya'khudhuni biha, kuma yakan min gargaɗi, yana min wasiya, ya ce min kar in yi wasa da baccin rana. Yana cewa ƙala Umar bin Al-Khattab, Sayyidina Umar shi ma an samu labari ya ce ƙilu fa inna shayatin la taqil, kamar yadda za mu karanta. Sayyidina Umar ya ce ku yi baccin rana saboda shaidanu ba su baccin rana. To kuma an samu hadisin Anas bin Malik, shine wanda muka karanta, wanda yake tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a kula da ƙailula, wato shine bacci da rana. Akwai hadisin Abdullahi bin Abbas har yanzu, wanda shi ma ya zo da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yake cewa ista'inu bi ta'ami sahari ala siyamin nahari. Annabi yake cewa ku riƙa yin sahur, ku riƙa cin abinci, ku yi suhur, saboda shi suhur yana taimaka ma azumi da rana. Sai Annabi ce wal qailulati ala qiyamil layli, ku riƙa bacci da rana, wannan baccin ranan yana taimaka muku tsayuwan dare. To amma hadisin yana Sunan Ibn Majah, wa qad da'afahu al-aksar, akasarin malaman hadisi sun ce hadisin bai inganta ba. To amma ma'anarsa ta inganta, saboda haka yasa malamai da yawa suke ɗauka suna aiki da shi. Zahiru ma zakarahu al-ashab fi hadha al-fadl والذي قبله أن نوم النهار لا يكره شرعا. Baccin rana abu ne wanda ya samu karɓuwa a shari'a. Da in ka ji mutum ya ce maka makaruhi ne, to bai samu hujja, ba ta inda za ka samu cewa hujja ta nuna baccin rana yana da illa, musamman in ka dubi rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar yadda Al'imamu Ahmad yake yin baccin rana a kowane lokaci tsawon shekara, da rani da damina, wannan shi fi dacewa da hadisin manzon Allah, zahiru amrin Nabi sallallahu alaihi wasallam al-manqulu an Ahmad bihi. To idan ka dubi ayyukan salaf, ayyukan sahabban Annabi Muhammad, wanda zai nuna maka muhimmancinsa. Ɗaya daga cikin dalilai da suke nuna mana muhimmancin baccin rana, mun karanta wannan hadisin a baya a littafin nan a darasi na 198, hukumul naumi fil masjid, hadisi na 852 a littafin nan, hadisin Sahal bin Sa'adin. Sahal bin Sa'adin yake ba da labarin Sayyiduna Ali bin Abi Talib, ya ce in kanat ahabba asma'i Aliyin ilaihi la Abu Turabin. Sayyiduna Ali babu inkiyar da yake so Kamar ka kira shi Abu Turabin, baban turbaya. Wa in kana la yafrahu an yud'a biha. Idan ka kira Sayyidina Ali da wannan, sai ya ji daɗi, yana farin ciki. Me yasa? Yace ma sammahu Aba Turabin illa nabiyu. Babu wanda ya kira Sayyidina Ali da wannan inkiya face Annabi Muhammad. To sai ba da labari me yasa Sayyidina Ali ke so a kira shi baban turbaya, Abu Turabin. Sai ya ce ga baba yauman Fatima, akwai ranar da ya yi fushi da Fatima, Fatima 'yar manzon Allah. Komai daɗin zama akwai ran da za a saba. Saboda haka yasa ba abin mamaki ba ne don an ce Sayyidina Ali ya samu saɓani da matar shi. Akwai ranar da saɓani ya shiga tsakaninsu. Za ka gani a Umdatul Qari, mujalla na 22, shafin 214. Shine Alhafizul Aini ya ce wa fihi anna ahlal fadli la qad yaqa'u bainal kabir minhum wa baina zawjatihi ma tubi'a alaihi al-basharu min al-ghadabi. Al-Imam al-Aini ya ce wannan shi yake nuna cewar manyan mutane, hatta waliyan Allah da annabawa, tunda mutane ne, ana samun saɓani a tsakaninsu da matansu. Wannan saɓanin baya nuna komi, zaman tare ne. Inda Bahaushe ya ce zo mu zauna zo mu saba, ba yadda za a yi ce an zauna babu saɓani, ba zai taɓa yiwa ba. Amma manejin saɓanin shi ke nuna kamalar ɗan adam. Ya zama kana iya daura saɓani, matar ma tana iya daura saɓani, zama ya ɗore. Wannan shi yake nuna kamalar aure, yake nuna an dace. Amma ba wai ba da a saba ba, dole ne sai an saba. To don haka yasa idan kai aure sai a ce Allah ya saba hali. Ni kuma na ga ya fi dacewa a ce Allah ya daidaita halin. To wannan gaskiya ne. Wato idan wani ya yi fushi sai ɗayan ya yi haƙuri. Idan mace ce ta fusata, miji ya yi haƙuri. Idan miji ne ya fusata, matar ta yi haƙuri. Kaga an saba hali. Saboda haka sai a zauna lafiya. Amma ya hau ta hau, to aure sai ya mutu. To abin da ya faru kenan. Sai na Ali a cikin gida ya samu matsala da matar shi Fatima, yar manzon Allah. Fa kharaja, saboda haka sai na Ali sai ya fita daga gidan. Kaga nan ma darasi ne. Ba daidai ba ne ka zauna kana hayaniya da matarka. Idan an samu saɓani ka bar gidan. Ai ba wai ka tafi ne zaka dawo, amma tafiyar kamar ka kunyata shedan ne. Kafin ka dawo din Allah ya hutar da zuciyarta ko naka. Ibn Hajar ya ce wannan ya zo a Fathul Bari, saboda hadisin yana Sahih Bukhari, yana Fathul Bari mujalla na 10 shafin 693. Yutamalu an yakuna sababu khuruji Ali khashyata an yabdu minhu fi halati al-ghadab ma la yaliqu bi janibi Fatima. Shi Ibn Hajar ya ce ba mamaki abin da yasa Annabi ya bar gidan, saboda kari a halin fushi ya faɗi magana da za ta rusa aikin shi na duniya da lahira. Ai saboda kuwa kasan idan mutum ya fusata yana iya faɗin komi, to ta yana faɗin magana, kuma Annabi ya ce Fatima sashin jikina ne. Saboda haka idan ya faɗi maganar da ta taɓa manzon Allah, to yana iya asarar addininsa gaba ɗaya. To daga nan fahasama maddatal kalam bizalika. Saboda haka sai na Ali sai ya ga maganin abu shine ba a fara shi ba, sai ya datse. Ila an taskuna fawratul ghadab min kulli minhuma, ya buɗe ƙofa ya bar gida. Saboda in ya bar gida za a samu sauƙi, za a samu sauƙi ta gefen shi da kuma ita Fatima, Allah ya kara musu yarda. To shine Sahal bin Sa'adin yake ba da labari, ina Sayyidina Ali ya tafi, fadtaja'a ila al-jidar ila al-masjid, sai tafi masallaci je ya kwanta. Wa ja'ahu an-nabi yatba'uhu, shi kuma Annabi yana neman Ali. Da ya taho gida ya tambayi Fatima, faƙala sai huwa za mutaji'un fil jidari, yake cewa ai ga Sayyidina Ali yana cikin masallaci. Faja Annabi sallallahu alaihi wasallam wa qadim tala dhahruhu turaban. Lokacin da Annabi ya iso inda yake, bayansa gaba ɗaya ƙasa ne, ƙura ce, Faja'ala an-nabiyyu yamsahu turaba an dhahrihi. Saboda haka sai annabi ya sunkuya yana kakkabe mar kasan a bayan shi, yana cewa ijlis aba turabin, zauna baban turbaya. To tunda annabi ya ce baban turbaya, sai na Ali ya ce na samu inkiya. Ce ni ne baban turbaya. Ya fi son wannan inkiyar akan komi. Hadisi yana sahih Bukhari, babu takanni bi abi turabin wa in kana lahu kunya ukhra. Sayyidina Ali yana da wasu alkunya, ana kiran shi baban Alhassan. To amma dai wannan alkuniyar ita ce fi so. Waja fi manaqib aliyin, wanda akwai riwaya da ta zo ta Salmatu bin Dinar, babu manaqib Ali, wanda yana sahih Bukhari, anna rajulan ja'a ila Sahal bin Sa'al. Asali a garin Madina, wannan bayan rasuwar Annabi Muhammad, bayan rasuwar manzon Allah, sai aka samu wani mutum ya taho ya samu Sahal bin Sa'adin, sai ya ce hadha fulanun li amiril Madina yad'u aliyan inda minbar. Saboda rikicin siyasa da aka samu a bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam a tsakanin Sayyidina Ali da wasu, ta kai ga an samu wani gwamnan Madina akan mimbari yana ɓatanci ga Sayyiduna Ali, sai yake ce masa baban turbaya. Shi wannan gwamna wai yana ganin ya ɓaci Sayyiduna Ali kenan, ce baban turbaya kawai. Shine sai aka zo aka samu Sahal bin Sa'adin, aka ce Sahal, ga gwamna fa yana ɓata Sayyiduna Ali, yana cewa baban turbaya. Sai ce wallahi ma sammahu illa nabi, ai ba wanda ya mai sunan sai Annabi Muhammad. Ai wannan sunan ma Ali ya fi so. Gwamma ma ya ta faɗa akan mimbari. Shi yana ganin ya kushe masa Sayyidina Ali, bai san cewa sunan ne ma Sayyidina Ali ya fi so ba. Ya ce wa ma kana lahu ismun ahabba ilaihi minhu. Fas tata'amtu alhadisa sahlan. Saboda haka da ya ji haka sai ya ce to da Allah ka bar labari me ya faru ne har annabi ya kira Sayyidina Ali da suna ya mar inkiya baban turbaya. Sai ya ce to bari baka labari. Ya ce ya Aba Abbas, kaifa zalika? Qala dakhala Aliyun ala Fatima. Sayyidina Ali ya shigo gida da saɓani ya auku tsakanin shi da matarsa, thumma kharaja, sai ya fita, sai ya tafi masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya taho gida, aina Ibnu ammiki? Manzo Allah yana tambayan yarsa, ina dan baffanki? Qala, sai ta ce fil masjid, yana masallaci. Fa kharaja ilaihi fa wajada rida'ahu qad saqata an dhahri. Da annabi ya taho sai ya samu Sayyidina Ali yana kwance, mayafin da ke bayansa ma ya faɗi, khalasa turabu ila dhahrihi, ga ƙasa har ga bayansa. Sai annabi sun kuya yana kakkaɓe mar ƙasan, yana cewa ijlis ya aba turabin, ijlis ya aba turabin. To akwai riwayar Sahal bin Sa'adin da yake cewa lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho gida ya samu Fatima, sai ya tambaye ta aina Ibnu ammiki, ina dan baffanki? Qala, sai ta ce baini wa bainahu shay'un. Ta gaya ma annabi gaskiyar abin da ya auku. Ya Rasulallah, akwai saɓani da ya auku tsakanina da mijina. Faghadabani, sai yayi fushi da ni. Fakaraja, sai ya fita daga gidan. Falam yaqil indi, ko ƙailula ya ƙi yayi a nan. Kaji abin da Fatima take gaya wa manzon Allah, ko ƙailula ya ƙi yayi a gidan. Me yake nuna maka? Ashe ƙailular muhimmanci gare ta, kuma inda za ka yi ƙailular a gida shi ya fi dacewa. Ya ce falam ya ƙil indi, ya ƙi ya yi ƙailula, sai tafi masallaci. Sai manzon Allah ya ce ma wani mutum unzur aina huwa, je ka nema min inda yake. To wanda aka aika din shine Sahal bin Sa'adin, shi ya san labarin, saboda haka shi yake ba da labarin bayan zamanin manzon Allah. Li'annahu lam yadhkur annahu kana ma'a annabi wa ghayruhu. A lokacin babu wanda yake tare da annabi sai Sahal bin Sa'adin as-Sa'idi. Sai ya aike shi, manzon Allah ya ce je ka duba min inda Ali yake. So wannan shi yake nuna muhimmancin kailula ga sahabban manzon Allah. Kuma hadisin nan yana Sahihul Bukhari, babul qa'ila fil masjid, sunan babin kenan, babi akan mutum yayi kailula a masallaci. Maimakon ka yi baccin rana a gida, sai ka zo ka yi baccin rana a masallaci, ba laifi ba ne. Ai kaga yana baccin annabi ya zo ya tada shi.
Yana bubbuge mar ƙasa yana cewa tashi baban turbaya, tashi baban turbaya. Shine hadisin 6204, yana Sahihu Muslim, babun fi fada'il aliyin. Al-Imam Muslim ya kawo shi cikin falalar Sayyidina Ali bin Abi Talib, shine hadisi na 2409, wanda ba shakka wannan ya faru ga Sayyidina Ali ba karo ɗaya ba, ba karo biyu ba. Amma abin da ke karantar da mu, ita ƙailula, baccin rana, ta tabbata sunna ga Annabi Muhammad, kuma sahabbansa suna ba da muhimmanci gare ta, wanda ta kai ga Sayyidina Ali musamman ranar saboda rai ya ɓaci, shi yasa ya je masallaci ya yi baccin ranar. Kuma wannan shi ke nuna babu laifi don mutum ya yi bacci a masallaci. Kuma dalilin hakan yasa Al-Imam Bukhari ya yi babi musamman, kuma nan ƙarƙashin wannan babi muka karanta wannan hadisin a baya. Ibn Hajar ya ƙirga fa'idoji da ake samu game da wannan hadisi a littafin Fathul Bari. Hadisin ya zo da fa'idoji da yawa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد. Game da labarin Sayyidina Ali bin Abi Talib, daga ciki yana cewa fihi karamu khuluqin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan labari yana nuna kyan halin Annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kyan hali. Allah ka samu iya koyi da shi. Li'annahu tawajjaha nahwa Aliyan liyataradahu. Annabi ya taho gida, ya taho gidan yarsa da take aure, bai samu mijinta ba. Yar take cewa akwai saɓani da akwai tsakaninta da mijinta. Manzon Allah bai wuce gida ba sai ya ce a nemo shi. Wannan ke nuna maka Annabi ya yi ƙoƙarin ya gyara tsakaninsu. Amma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho, abin da ya aikata sai ya zama hikima. Hikima ce ta gyara tsakanin miji da matarsa. Da ya taho ya samu Sayyidina Ali yana kwance a masallaci, ga ƙasa a bayansa. Manzo Allah sai ya sunkuya yana kakkaɓe mar ƙasan. Yanzu ka suranta kai ke auren 'yar mutum, ka samu matsala da 'yarsa, ka bar gidan ma ka tafi masallaci kana kwance, sai ga surikinka ya zo yana kakkaɓe ƙasa a bayanka. Anya wannan faɗan bai ƙare ba? Kaga hikima. Manzo Allah bai ce me ya faru tsakaninka da ita ba, a'a, ai dama dole a samu saɓani. Bai tambaye shi ba, yana kakkaɓe mar ƙasan yana ta da shi, kum abat turabi, tashi baban turbaya. Kalmar da Annabi ya faɗa, baban turbaya, wasa yake da shi. Wato mutumin da ke kwance a ƙasa, kaga turbaya ta zama wato abin da kake so ne, shine manzo Allah ya kira shi da wannan. To amma kuma shi sai na Ali, wannan sai ya zama abin alfahari gare shi a rayuwar shi. Idan Annabi zai zaɓa mar alkunya, to babu alkunya ta dace da shi fiye da wannan. Kuma in ka lura, lam yu'atibhu ala mughadabatihi libnatihi. Manzon Allah bai ce dan me kai ka sa ƴata ta yi fushi ba. Kuma wallahi saboda darajar ƴar manzon Allah babu abin da ya kai shi. Amma Annabi bai tanka masa na Ali ba, bai mar magana ba, saboda sha'anin zaman tare, kasancewar miji da mata za a iya samun saɓani. Ibn Hajar ya ce maimakon haka ma sai Annabi yana wasa da shi. To wannan shi ke nuna maka istihbabur rifqi bil ashari. Duk wanda ya auri yarka, ka sassauta ma rayuwar shi, kada ka ɗauke shi a matsayin abokin gaba, ya zama wanda za ka daɗa taimaka mar ne ko ka tausaya mar. To shi ke sa aure ya daɗe ya yi albarka. Allah ya samu iya. Tarku mu'atabati. Ibn Hajar ya ce kuma kar ka yadda ka zama mai faɗa ga surukinka. Manzon Allah bai yin haka, bai taɓa yi ba. Kaga ga abin da yarsa ta gaya mar, amma Annabi bai zo yana faɗa ga Sayyidina Ali ba, ya ringa mar faɗa. Ibqa alima waddatin. Duk sa'ilin da suriki ya kama faɗa, to faɗan zai koma ga yarsa, saboda shi mijin zai ga kamar ai an nuna son kai. Don haka sai ka ga aure ya samu tangarɗa. Ibn Hajar ya ce wa fi hadisi salin hada min al-fawaid aidan, ya ƙirga fa'idoji da yawa. Daga cikin fa'idojin ya ce jawazul qa'ilati fil masjidi, halal ne mutum yayi baccin rana a masallaci. Kuma kar mu manta, halal ne kwamitin masallaci su rufe masallaci, suna iya hana ka.
Saboda haka larura tana iya sa a hana mutane, saboda zamani yana canzawa. Mutanen nan zamaninsu daban da namu. Wani yanzu in zo masallacin ba baccin rana zai kawo shi ba, zai sace agogon masallacin ne ya gudu. Saboda haka idan an hana ba laifi ba ne, a bari a yi shi ne asali. Idan an ɗau matakai, idan babu tsaro to a hana, wannan ba laifi ba ne. Wa mumazahatul mughdib bima la yaghdabu minhu bal yahsul bi tanisuhu. Idan mutum ya samu bacin rai, abin da annabi yake karantar da mu, ka yi ƙoƙarin raba shi da bacin rai ɗin da hikima. Manzon Allah sai ya kauda tunanin Sayyidina Ali daga wancan abin da ya faru. Manzon Allah sai ya taho yana masa raha, almumazaha. Ka tashi baban turbaya, ai wasa yake mara. To sannan at-talqiyu bil kunya liman la yaghdab annahu kana yafrahu idza du'iya bizalika. Kasancewar annabi ya kira shi baban turbaya, annabi ya san ba zai kyamaci sunan ba. Amma inda mutum zai kyamaci inkiyar da ka bashi, to ba daidai ba ne ka kira mutum da inkiyar da ransa zai ɓaci a kai. Don Allah ya hana a cikin Alƙur'ani. Wa dukhulul walid bint bait ibnatihi bi ghairi izni zawjiha. Ibn Hajar ya ce kuma wannan ya nuna babu laifi surikinka ya shigo gidanka baka nan bai ma nemi izininka ba. Don abin da manzon Allah yake nan, ya shiga gidan Sayyiduna Ali, Sayyiduna Ali baya gida, kaga bai sami izinin shi ba, amma ya shiga gidan. Wannan ya nuna surikinka yana iya shiga gida alhali baka gida, tun daga shi manzon Allah ya yi. Wali annahu la ba'sa bi bida'il mankibain fi ghairi salati. Kuma yanda Sayyidina Ali aka ce yana kwance kafadunsa duk sun buɗe, kaga ya nuna kafaɗan namiji ba al'aura bace, amma a sallah ba a son mutum ya buɗe. In dai ba sallah mutum yake ba, babu laifi. Abu na biyu shine wannan mun yi misali ne sai na Ali game da ƙailula, barcin rana, wanda ita Fatima sai da ranta ya ɓaci saboda Sayyidina Ali bai yi baccin rana a gidan ba. Ya nuna maka muhimmancin baccin rana ga sahabban Annabi Muhammad. To shi kansa manzon Allah, babu shakka akwai hadisai da yawa waɗanda sun tabbatar manzon Allah ya yi baccin rana. Daga ciki mun karanta kusan duk waɗannan hadisan mun karanta a baya. Shine hadisi na 952 a littafin nan, hadisin Ishaq bin Abi Talha al-Ansari yake ba da labarin Anas bin Malik. Anas ya ce kana nabiyu ya dukulu ala Ummi Haramin. Mahaifiyar Anas ita ce Ummu Sulaim, tana da ƙanwa ita ce Ummu Haram. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shigowa gidan, a nan sai ya baccin rana. Khalatu Anas bin Malikin, Anas ɗin shi yake ba da labari, ita ce matar Ubadatu bin Samiti. Manzo Allah yakan shigo gidan ta ba shi abinci matar sahabinsa shine Ubadatu bin Samit, wanda shine mijinta. To kuma ta yi mai shimfiɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kwanta ya bacci rana a gidan. Fa at'amat wa ja'ala tafli ra'sahu. Ranan mun karanta a baya, wannan hadisin yana baya. Ranar da Annabi ya taho ta ba shi abinci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanta yana baccin rana, sai ta kama kitson kan manzon Allah. Shine malaman hadisi suke cewa akwai dangantaka a tsakaninta da Annabi Muhammad. Fanama thumma staiqaza, manzon Allah sai ya farka. Da ya farka ya baku sai yana dariya. Da rana ne. Hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisin 2249 zuwa 2250. Kuma al-Imam Bukhari ya kawo shi yana babu du'a bil jihad wa shahada lirrijali wan nisa, hadisin 2894. Anas ya ce a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho ya yi bacci, sai ita kanwar mahaifiyarsa tana tsefe kan manzon Allah, tafli ra'sahu, tana to nan manzon Allah sai ya farka. Wa huwa yadhak, yana dariya. Sai ta ce ma yudhikuka ya Rasulullah, me yasa ka dariya manzon Allah? Kala, sai Annabi ya ce nasu min ummati, yanzu a barcin nan na ga wasu mutane daga cikin al'ummata, uridu alayya guzatan fi sabilillah, an nuna min su a baccin nawa sun tafi yaƙi.
Yarkabuna sabajal hadal bahar. Manzo Allah ya ce waɗannan sahabbai sun hau tsakiyan teku. Sai annabi ya ce mulukan alal asirra, sarakuna ne ga suna akan ƙaragu, wato kamar kaga sarki akan ƙaraga. Haka annabi ya ga waɗannan sahabbai kamar sarakuna ne gaba ɗaya akan ƙaragu na mulki. Haka annabi ya gansu akan teku, wanda ke nuna sahabban manzon Allah su za su kai musulunci arewa. To wannan mafarkin da ta ji abin da annabi ya faɗa, sai ta ce, ya Rasulallah, ud'ullah an yaj'alani minhum. Ya Allah, ya Rasulallah, ka roki Allah ni ma in kasance cikin waɗannan sahabban naka. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata addu'a, fada alaha rasulullah. Wannan riwaya guda kenan. A riwaya ta biyu manzon Allah ya ce kina ciki, ya ba ta labari. To sai suma wa ba'a rasahu, sai annabi ya sake mai da kansa ya kama bacci, baccin rana. Thumma staiqaza, sai ya sake farkawa. Wa huwa yadhhak, yana dariya. Sai ta sake tambaya, ma yudhikuka ya rasulullah, me yasa ka dariya? Sai annabi ya ce nasu min ummati uridu alayya guzatan fi sabilillah. Wannan mafarkin ma haka, an nuna min wasu sahabbai na sun tafi yaƙi. Kama kala fil awwal, annabi ya ce na gansu a kan teku, yanda na gansu kamar sarakuna ne a kan ƙaragu na mulki. Sai ta sake cewa ya Rasulallah, ud'ullah an yaj'alni minhu, ka roki Allah ya sa ina ciki. Kaga mace ne fa, amma ita tana sha'awar a ce tana cikin waɗannan mayaka. Sai annabi ya ce a anti minal awwalina, ai kina cikin na farkon. To annabi abin da ya faɗa wallahi gaskiya ne, abin da ya faru kenan. Kamar yadda Anas yake ba da labari, ya ce farakibatal bahra fi zamani Muawiya bin Abi Sufyan. Saboda haka tana cikin sojoji da suka fita zamanin Muawiya. Kaga bayan zamanin Sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Ali, zamanin Muawiya yana shugabanci. Lokacin Muawiya yana shugabancin Sham, la zamanin Sayyidina Usman lokacin da yake gwamna kafin ya zama shugaba. Kaga kenan zamanin Sayyidina Usman ne. To ba daga nan ne ya tabbata halifa ya zama shugaban musulmai duniya gaba ɗaya. Saboda haka tana cikin sojojin da suka hau teku. Fasuri an dabbati hahina kharajat min al-bahri, tana fita daga tekun sai dokinta ya harbar da ita. Dokin da ya harbar da ita sai ta karya wuyanta, fa halaka, ta mutu a wannan. Kaga kenan tafiyar farkon yanda manzon Allah ya faɗa, ya ce anti minal awwalin, kina cikin waɗanda za su tafi na farko. Manzon Allah ya san ba za ta dawo ba. To wannan shi yake nuna maka annabi sallallahu alaihi wasallam babu ko shakka, tunda wannan hadisin yana sahihu Abi Dawud, Sahih Bukhari, malaman hadisi da yawa sun kawo shi. Kaga ya tabbatar annabi yana baccin rana. Sannan akwai riwaya ta biyu, kaga yana bacci a gidan kanwar mahaifiyar Anas. To hadisi na biyu kuma shi ma al-Imam Bukhari ya kawo, yana babu man zara qauman faqala indahum. Anas ya ce kana yaqilu inda Ummi Sulaim. Haka kuma idan annabi ya zo gidan Anas wajen mahaifiyar shi, ita ce Ummu Sulaim, idan annabi ya taho yana baccin rana nan ma. Kaga yana baccin rana a wajen kanwarta, ita ce Ummu Haram bintu Milhan. Sannan kuma yana baccin rana a wajen mahaifiyar Anas, ita ce Ummu Sulaim. To sai Anas ya ce wa kana kathiral araqi, shi annabi mutum ne mai yawan yin zufa, annabi yana da zufa sosai. To sai fa wada'at lahu nita'an tahtahu, ranar da annabi ya taho sai ta kawo taburma na fata, fata ce ta shimfiɗa ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kanat ta'khudhu araqahu, saboda haka da manzon Allah ya kwanta sai zufan nan yana ta fitowa daga jikin manzon Allah. Dama hikima ta yi wannan taburman na fata ne, sai zufa na taruwa, sai zama kamar annabi yana kwance a ruwa. Wa kana ta'khudhu Araquhu, saboda haka sai ta ɗauko tandu, wata 'yar gora, sai ta zo ta sa tsumma ta in ya jiƙa ta matse a tandu. Kaga ta yi hikima. Fastai kaza nabi, sai annabi ya farka. Annabi yana farkawa, zafi ya mar yawa, sai ga abin da Ummu Sulaim mahaifiyar Anas take yi. Ma haza ya Ummu Sulaim, me kike yi? Kala ta ce, ya Rasulullah, araquka, zufanka ne ya taru. Aj'aluhu fi tibini, ko nake ɗiba ina zubawa a tandu saboda zan hada da turare na. Hadisin yana al-Musnad kuma yana Sahihu Muslim, babu tibi araqin nabi wa tabarruki bihi, wanda yana nuna babu laifi a ai tabarruki da wani abu da ya shafi jikin manzon Allah. Hadisi na 2331, Sahihu Muslim. A riwayar al-Imam Muslim, annabi ya ce mata, menene wannan, Ummu Sulaim? Sai ta ce, hadha araquka, wannan ai zufarka ce, naj'aluhu fi tibina, shine muke zubawa a cikin turarenmu, wa huwa min atyabi tibi, saboda babu turaren da ya kai shi kamshi. Haka take gawa annabi. Akwai riwayar Sumama ibn Abdullah bin Anas bin Malik, jikan Anas bin Malik, jikansa ana kiransa Sumamatu, ya ba da labari, ya ce to abin da ya faru da ta tara, annabi bai hana ta ba. Me yasa manzon Allah bai hana ta ba? Saboda halal ne ai tabarruki da jikin manzon Allah. Annabi da kansa idan an mar aski yakan rarraba masa habbai gashin, saboda yana fatan samu albarkan Allah da yake tare da shi. Don haka yasa bai hana ta ba. Da ta tara turaren a cikin wannan tandu, a cikin wannan gora na wato na turare, to sai ya zama ana nan ta rasu. Tunda ta rasu, kaga wannan gora za ta dawo ga ɗanta Anas. To shi kuma Anas, wannan jikansa ne ke ba da labari, ya ce ausa ilayya, da yake Anas ya yi tsawon rai har ya tarar da jikoki da ta taɓa kunne, sai Anas ya kirawo Sumamatu, sai ya ce mar, zan bar maka wasiya, ka yi ƙoƙari ka riƙe wannan wasiya. Ya ce, menene wasiyar da za ka min, in ji jikan nashi? Ya ce an yi ja'ala fi hanutihi min zalika sukki. Ya ɗauki wannan gora sai ya bashi, ya ce riƙe, kaga goran nan? Ya ce na gani. To ina son idan na mutu, idan za a min wanka, to idan an kawo turare a zuba a cikin wannan, sai an kaɗa turaren, faju'ila fi hanutihi, sannan sai a shashafa min a jikina bayan na rasu. Kaga yana fatan gawar sama ta samu tabarruki da zufan manzon Allah. Wannan yana Sahih Bukhari, babu manzara qauman faqala indahum. Al-Imam Bukhari yayi babi akai, kai ne ka ziyarci mutane sai ka ce a baka taburma sai kai baccin rana. Wannan sunnar Manzon Allah ce, annabi yana yi, ba laifi ba ne. To inda aka samu dan saɓani shine lokacin da ake kailula, da za ka riƙa gani a littafai wasu malamai suna ganin kafin rana ta ba tsakiya ne, wasu kuma na ganin bayan rana ta ba tsakiya ne. To amma kamar Ibn Usaimin, yin ka dubi littafinsa a Sharhul Mumti, shi yana nuna cewa alƙa'ila allati takunu fi muntasifin nahari qabla zuhuri, mafi dacewa shine ayi baccin rana kafin azahar, wanda shine mafi dacewa. Amma hakika littafin fiqh zaka ga kowane da irin bayanin da yake kawowa. Illa dai al-Imam Munawi littafin Faidul Qadir ya ce alqailulatu an-nawmu wasatun nahar, wasatan nahari inda zawali wa ma qarabahu min qabl aw ba'd. Abinda dai ake so baccin naka ya zama daidai tsakiyar yini, ko dai kafin ko bayan, ko kafin tsakiyar yini ko bayan tsakiyar yini. Saboda haka duk wanda kai zaka iya dacewa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da yawa malaman hadisi suna rinjayar da wannan, kamar al-Imam Badruddin al-Aini, littafin Umdatul Qari, al-qailula ma'anaha an-nawmu fi dhahira. Asali qailula ma'anarta shine ayi bacci da rana. Yaushe ne don fi dacewa ya kasance kafin azahar. Idan an yi shi bayan azahar ba laifi, saboda akwai hadisin Da aka samu ta riwayar mutum biyu. Akwai riwayar Sahal bin Sa'adin wanda yana Sahih Bukhari, inda yake fassara fa idza qudiyati salat fantashiru fil ardi, hadisin 938. Akwai kuma Sahih Muslim, al-Imam Muslim yana babu salatul musafirin, yani hina tazulu shams, babu salatil jum'a hina tazulu shamsu, hadisin 859. Sahal yana cewa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ma kunna naqilu wala natagazza illa ba'da al-jum'a. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu sahabbai ba ma yin baccin rana, ba ma cin abinci sai bayan sallar juma'a, ba ma karyawa sai bayan sallar juma'a. Sai al-Imam Nawawi ya ce dalili kuwa saboda su sahabbai in sun je masallaci sallar asuba ba sa bari sai an yi juma'a, ba za su bar wurin ba sai an yi juma'a. Saboda haka sai bayan juma'a su karya, sai bayan sallar juma'a su karya. Wannan ya zo ta bayanin Alqadi Iyad. Alqadi Iyad yana cewa wannan dalilin yasa akasarin malaman sunna suka ɗauka ita sallar juma'a ana yin ta ne ba'da zawali ba qabla zawali ba. Sahabbai suna jinkirta karyawa da baccin rana fi hadal yawm ila ma ba'da salatil juma'a. Me yasa? Li'annahum nudibu ila tabkiri ilaiha, saboda Annabi ya kwadaitar da su ku yi sammako zuwa sallar juma'a. Akwai falala ga mutumin da ya sammakon zuwa sallar juma'a. Saboda haka sa da ka samu sahabi in an yi sallar asuba ba zai tashi ba sai an sauko juma'a, saboda haka zai je gida ya karya. Falaw ishtagalu bi shay'in min dhalika qablaha khafu fautaha. Inda mutum zai baro masallaci ya zo gida dan ya karya, sai yana ganin zai rasa wannan ladan wanda Annabi ya yi kwadaitar da su, fautar tabkiri ilaiha, game da cewa a yi ƙoƙari a zan ana sammako na zuwa sallar juma'a. Babu shakka sahabbai sun yi riko da wannan sunna. Don haka in ka dubi waɗannan hadisai ma da muka karanta kaɗai da waɗannan bayanai da muka yi, za ka gane baccin rana yana da muhimmanci a wajen Annabi, yana da muhimmanci a wajen sahabban manzon Allah, kuma sahabbai suna zabura a kai. Akwai hadisin Mujahid. Mujahid ya ce balaga Umaru anna amila lahu lam yaqil. An taɓa samun wani daga cikin gwamnonin Sayyidina Umar baya baccin rana. Kajifa laifinsa kenan. Sai da Sayyidina Umar ya rubuta masa wasiƙa. Fa kataba ilaihi Umar fa inni huddistu, na ji labari baka baccin rana, to kar ka manta inna shaytana la yaqilu, shaydan ne baya baccin rana. Wannan yana kitabun Musannaf Ibn Abi Shayba, mujallal 6 shafin 262. Saboda duk abin da ya zama alkhairi ne, to sai na Umar yana zaburar da mutane a kansa. Sannan akwai hadisin Ishaq bin Abdullah bin Abi Farwa, ya ce alqa'ilatu min amali ahlil khairi, barci da rana yana daga cikin aikin mutanen ƙwarai. Wahiya majammatul lil fuadi, wannan baccin yana ƙarfafa ma zuciyar mutum, miqwatun ala qiyamil layl, sannan yana taimaka ma ka samu ibada a cikin dare. Zaka gani a Silsilatu Sahiha a mujallar na 4 shafi na 203. Daga cikin dalilai da suke nuna sahabbai sun ba da muhimmanci shine hadisin da za mu karanta. Bismillah. حدثنا عبد الله بن محمد المسندي قال حدثنا هشام بن يوسف الصنعاني قال أخبرنا معمر بن راشد البصري عن سعيد بن عبد الرحمن الأبزى عن السائب بن يزيد عن عمر. السائب بن يزيد شيما صحابيني. السائب بن يزيد يروي حديث daga سيدنا عمر, wato yana ba da labarin Sayyidina Umar. Qala rubbama qa'ada ala babi Ibn Mas'udin rijalun min Quraishin. Sau da yawa ana samun wasu manyan mutane daga cikin Qurayshawa waɗanda suke zama a ƙofar gidan Abdullahi bin Mas'ud. Suna zama a ƙofar gidan Abdullahi bin Mas'ud. Kasan Abdullahi bin Mas'ud babban sahabi ne. To bayan rasuwar Annabi Muhammad ya zama ana samun manyan mutane, manyan mutane. Aka ce manyan Qurayshawa yana gwada ainihin manyan sahabban manzon Allah. Saboda haka sai su zo ƙofar gidan Abdullahi bin Mas'ud su zazzauna.
Fa'iza fa alfai'u, idan inuwa ta karkata, ƙala sai ya ce ƙumu, wato ku tashi, fama baƙiya fahuwa lishaitani. Ya ce ku tashi, ba abin da ya rage face wato lokaci ne na shaiɗan. Thumma la yamurru ala ahadin illa aqamahu. Cewa da yayi ƙumu, ma'anarsa wato ku tashi ku yi bacci da rana. Saboda ka sai zamanto a ƙofar gidan Abdullahi bin Mas'ud din za su kwanta. Sai ce summa la yamurru ala ahadin illa aqamahu. Daga baya sai na Umar sai zo ya tattashe su, zai tada su. Qala sai ce summa baina huwa kadhalika izqila. Wata rana sai gashi an gaya mar daga cikin mutanen da suke gurin akwai wani mawaki, haza maula banil hashasi, ana kiran shi Suhaimun Alhabashi. Suhaimun Alhabashi ya yi rayuwa da manzon Allah, shi ma shi ne yake cewa maula banil hashasi, yantaccen bawan Banul Hashas, da can bawa ne mutumin Habasha, amma aka yanta shi, kuma mawaƙi ne, ya ƙulu shi'ira, yana faɗin waƙa. Aka ce mara ai ga wani mawaƙi daga cikin waɗanda ke zama a nan. Fada'ahu, sai na Umar sai ya kira shi. Faƙala, sai na Umar sai ya ce kaifa ƙulta, yaya kake, me kake faɗa a waƙarka? Saboda ya kamata shugaba ya ji irin waƙar da ake don ya yi gyara. Wannan dalilin yasa sai na Umar yake tambayansa. Sai ya gaya mara yanda yake waƙar: waddi Sulaima in tajahhazta gaziyan, ka yi ban kwana da Sulaima in ka shirya tafi mayaka. Kafa shibu, ya ce kafa Shaibu wal islamu lil mar'i nahiyan, ai da furfura da musulunci sun isa su zama abu mai tsawatarwa ga ɗan adam. Wato yadda musulunci yake tsawatarwa gare ka, haka nan furfura, ko da babu wa'azi, furfura ma ta isa ta zama mai gargaɗi gare ka cewa rayuwa tana da iyaka. Kaga shi yasa yake cewa nahiyan. Yana faɗin haka, dama farkon baitin yake so ya ji. Faƙala, sai ce hasbuka, nan ya isa, in ji Sayyidina Umar. Sadakta, ka faɗi gaskiya, sadakta, ka faɗi gaskiya. Wato Sayyidina Umar yana cewa ko dai a maka wa'azi a Islam, wa'azin ya amfane ka, a dalilin wa'azi ka daina sabon Allah, ko kuma furfura, ko da ba a taɓa yi maka wa'azi ba, furfura ta isa ta sa ka daina sabon Allah, idan mutum yana da hankali kenan, in yayi sa'a. Babu shakka hadisin isnadinsa yana da kyau. Al-Imam Zahabi ya kawo shi a Tarihul Islam, yana mujallar na 3, shafi na 669. Abin da yasa al-Imam Bukhari ya kawo wannan don ya nuna mana muhimmancin baccin ranan a wajen sahabban manzon Allah. Kaga dai za a tafi ƙofar gidan Abdullahi bin Mas'ud. Idan an je ƙofar gidansa, me yake kai su? Abin da ya shafi ilimi da sauransu. Amma idan rana ta karkata, ya ce fa'iza fa alfai'u, da zaran inuwa ta gota daga tsakiya, to abin da sai na Umar yake umurtan waɗannan mutane, kowa ya kwanta ya samu ya bacci. Daga baya sai na Umar ya zo ya tatta da su. Me yake nuna maka muhimmancin baccin rana? Kuma wannan yake nuna cewar bai kamata mutum ya lizimci ƙofar gidan malami ba, ko da a ce malamin yana da abin yi. Ya kamata a ce mutum idan zai je wajen malami, to ya kasance yana tare da shi ne ta inda akwai ma'ana. Idan ka yi karatun, to ka bar gurin. Shi yasa sai na Umar idan sun yi baccin, sai na Umar sai ya tada su, ya ce kowa ya kama gabansa. Mu je hadisi na gaba. Haddasana Ali bin Abdullah al-Madini قال حدثنا عبد الرزاق بن همام الصنعاني، شيني من كتاب المصنف. قال أخبرنا معمر بن راشد البصري عن سعيد بن عبد الرحمن الجحشي عن أبي بكر بن محمد من عمرو بن حزم عن السائب بن يزيد قال السائب بن يزيد يتي كان عمر يمر بنا، سيدنا عمر ينا إن يزو وچمو نصف النهار.
A rabin yini, au qariban minhu, ko kusa da rabin yini. Fa yaqulu, sai Sayyidina Umar ya ce: qumu, ku tashi, faqilu, ku je ku yi baccin rana. Fama baqiya falishaitani, abin da ya saura na zaman kuɗin nan na shaidan ne. Wato lokaci yayi da za ku yi baccin rana, ku je ku huta. Yana kitabul musannaf, kamar yadda daga cikin riwayar akwai Alhafiz Abdulrazak a littafin nashi zaka gani. Hadisi na gaba: حدثنا حجاج بن يوسف الشاعر, shi wannan asali mawaki ne. قال حدثنا حماد بن سلمة البصري عن حميد الطويل عن أنس بن مالك. أنس يتي كانوا يجمعون, sun kasance suna juma'a, thumma yaqiluna, sannan su yi baccin rana a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana Sahihu Abi Dawud, hadisin 997. Kuma al-Imam Bukhari ya kawo shi, kamar yadda muka ce ya samu riwayar sahabbai biyu. Ga Anas ya faɗi wannan, sannan Sahal bin Sa'adin shi ma ya faɗa. Sahal bin Sa'adin shine hadisin da muka karanta a baya. Ya ce sahabbai suna sallar juma'a, sannan su yi baccin rana, sannan su karya. A wannan riwayar Anas tana Sahih Bukhari, babu waqtil juma'ati idza zalati shamsu, hadisin 905. Akwai riwayar da Anas bin Malik ya ce kunna nubakkiru bil juma'a, mun kasance muna sammako mu tafi sallar juma'a, wa naqilu ba'da al jum'ati, kuma muna baccin rana a bayan sallar juma'a. Ba sa yi kafin sallar juma'a, ba su yin baccin saboda sun riga sun zo masallaci suna jiran sallah. Kaga kenan ba za su yi baccin ba. Amma sauran ranaku fa, kamar Asabar, Lahadi, Mande, Talata, Laraba, Alhamis, waɗannan suna yi ne kafin azahar. Amma idan ranar juma'a ne, ba za su yi bacci kafin juma'ar ba. Saboda me? Saboda suna cikin masallaci suna jiran sallah. Kaga bai kamata su yi bacci ba. To sai zama kenan saboda muhimmancin baccin ranan, Anas yake cewa kamar suna biyan baccin, saboda sun saba yi kafin juma'a, kafin azahar. Amma ranar juma'a, saboda sallar juma'a, sai suka suna barin baccin bayan juma'a. Kaga kenan suna rama baccin. Ba kaga kenan ya gwada yana da muhimmanci. Akwai riwayar da ta zo a Sahihu Ibn Hibban, ya ce kunna nusalli ma'a rasulillahi juma'ata, muna sallar juma'a tare da manzon Allah, thumma narji'u, sai mu koma gida, fa naqilu, sai mu yi baccin rana. To sai hadisi na ƙarshe da za mu karanta. حدثنا موسى بن إسماعيل المنقري قال حدثنا سليمان بن المغيرة القيسي عن ثابت البناني عن أنس بن مالك. Wannan ma hadisin Anas bin Malik ne. Anas ya ce ma kana li ahli Madinati sharabun, mutanen Madina ba su da wani abin sha, haisu hurrimatil khamru, tunda aka haramta shan giya, a'jaba ilaihi min at-tamri wal Busri, wanda suka fi sha'awa kamar abin sha da aka yi shi da dabino, tsohon dabino, wal Busri, da sabon dabino. Al busr shine sabon dabino, at-tamru shine tsohon dabino. Sai ya ba da labari ya ce fa inni la'aski ashaba rasulillah, nakan shayar da sahabban manzon Allah, wa hum inda Abi Talha, sahabbai sun taho gidan Ummu Sulaim. In ba mu manta ba, a baya mun karanta cewar Annabi yakan je baccin rana a gidan Ummu Sulaim, mahaifiyar Anas. Haka nan kanwarta Ummu Haram bintu Milhan, Annabi yakan yi baccin rana a gidan. To tun da Annabi yana zuwa baccin rana a gidan mahaifiyar Anas, sahabbai suka ce mu ma mun samu guri. Saboda haka sahabbai su taho gidan mahaifiyar Anas saboda wannan sunna, za mu yi bacci. Duk inda manzon Allah aka ce maka ga abin da yi, to sahabai sai sun yi ƙoƙarin yi. To Abu Talha, idan sahabbai sun taho, ba abin da yake kawo su, saboda Annabi yana son ya baccin rana a gidan, to su ma a nan za su yi saboda raya sunna. Idan sun zo, sai Abu Talha ya ce ma Anas, to ka ɗauki abin sha ka ba ma kowa.
Sai ce marra rajulun faqala, Abu Talha zai ba su abin sha, amma a lokacin ba a haramta shan giya ba, saboda haka suna da giyan da suka shirya mai kyau. Idan an zo bacci rana sai Abu Talha ya ce Anas bi suka babba su, sai a sassan ma kowane sahabi. Ana nan marar rajulun, sai ga wani mutum ya zo wucewa, faƙala daga ta waje kenan akan titi, sai ya ce innal khamra qad hurrimat, an haramta shan giya. Ya ce fama ƙalu mata, fama ƙalu mata. Ana ce sahabban da ke zaunan babu wanda ya ce yaushe, babu ma wanda ya tambaya, au hatta nanzura, babu wanda ya ce bari mu duba mu gani ko wani taɓaɓɓe ne yake so ya hana mu shan abin da muka saba. Ƙalu suka ce ya Anas, duka sahabban, a harikha, ɗebi tulunan nan ka je ka zubar. Sun maƙalu inda Ummu Sulaim, sai da aka zubar da giyan, Anas ya ce suka yi baccin ranarsu a wurin Ummu Sulaim hatta abradu, sai da gari ya yi sanyi. Kaga ya nuna da rani ne, saboda annabi ya ce idan da rani an samu tsananin zafin rana to sai a bari sai rana ta ɗan yi sanyi kafin a yi azahar. Ya ce hatta abradu waktasalu, suka samu yin wanka ma a gidan. Thumma tayyabatuhum Ummu Sulaim, Ummu Sulaim ya zamanto ta kyautata musu, ma'ana ta ba su abin da shafi turare. Thumma rahu ila nabi, suka koma ga annabi Muhammad, suka koma ga manzon Allah. Fa idhal khabaru kama qala ar-rajuli, kaga da suka je ga annabi sai gashi a ce yanda mutumin nan ya wuce yana cewa an haramta giya, ashe haka din ne. Qala Anas, Anas ya ce fama ta'imuha ba'adu, ba su sake ɗanɗana giya ba daga bayan ranan, ba su sake ba, saboda tsananin biyayya ga Allah da manzonsa. To wannan ma kaga ya nuna maka muhimmancin kailula. Ta amma wannan riwayar ba ita ce al-Imam Bukhari ya kawo ta a littafinsa Al-Jami'u Sahih ba, dan akwai babin da yayi musamman, babu sabbil khamri fi tariqi, a zubar da giya akan titi. Me hikima? Zaka ce a'a, to ya za a ringa zubar da giya akan titi? Dalili, saboda kowa a garin ya san an haramta giya, saboda haka yasa suka yi ta zubar da giyan akan titi. Al-Imam Bukhari ya yi babi akai, shine hadisi na 2464, hadisin Anas bin Malik. Anas a wancan Sahihul Bukhari, Anas ya ce kuntu saqiyal qaumi fi manzil Abi Talha. Sahabban annabi sun zo gidan Abu Talha. Abu Talha ya ce a ba su giya, ni nake ɗiba giyan ina ba su, in ji Anas. Wa kana khamruhum yawma idhin, giyan mutanen Madina a ranar ana kiranta alfadih, wanda ana yin ta ne da sabo da kuma tsohon dabino. Shi yasa Anas ya ce mutanen Madina ba su da abin sha da yafi wannan. Kaga giya ce mai kyau wanda suna son ta. Saboda haka yasa Anas yake yabon wannan giyan. Yana gaya mana ne don mu dubi himmar sahabbai, yanda sahabbai suke da tsananin son Allah da son manzon Allah da bin dokar Allah. Fa amara Rasulullahi munadiyan yunadi, saboda haka sai annabi ya tura wani mutum ya bi tituna layi layi a garin Madina. Ala innal khamra qad hurrimat, ku sani fa an haramta shan giya. Sai Abu Talha ya ce min ukhruj, Anas fita, fa ahriqha, ka zubar da wannan giyan. Fa kharajtu, sai na fita, fa haraktuha, na zubar da giyan. Fajarat fi sikakil Madina, sai giya kake gani a titunan Madina, giya kawai ana ta zubar da giya. Fa qala ba'dul qaumi, to a lokacin an samu wasu waɗanda suke ganin a'a, to yanzu an hana giya, gashi kuma yaƙi da aka yi kazawa ne ya mutu ya yi shahada, akwai giya a cikinsa, da giyar ya yi mutuwar shahada. Ma qutila qaumun wa hiya fi butunihim, yana cewa ai wasu suna korafi, qad qutila qaumun wa hiya fi butunihim, an kashe wasu a yaƙi, sahabbai ne sun tafi jihadi, ba a hana shan giya ba, saboda haka suna cikin giyan, suna cikin maye, aka kashe su, suka yi mutuwar shahada. Kaga kenan suna so su jeho shubuha. Sai Allah ya saukar da aya ta 93 ta suratul Ma'ida: laysa alal ladina amanu wa amilus salihati junahun fi ma ta'imu.
Waɗanda suka yi imani suka yi ayyukan ƙwarai, babu laifi don sun ci wani abu a lokacin ba a haramta musu shi ba. Kaga tunda ba a haramta ba, ba laifi ba ne. Amma idan Allah ya haramta, me ya kamata? Mutum ya daina wannan abin take. Shine abin da Anas yake cewa fama ta'imuha ba'du, sahabbai ba su sake ɗanɗana giya ba a bayan wannan karo. To wato wannan yana nuna maka ƙarfin halinsu da ƙoƙarin bin umarnin Allah da nisantar abin da Allah Maɗaukaki ya hana. To babban abin da ya sa shi Anas ya kawo hadisin nan ba wai maganar giya ɗin ba ne, yana mana misali ne da cewar sahabbai sukan zo gidansu su yi baccin rana. Me dalili? Saboda manzon Allah yakan je gidan ya yi baccin rana wajen Ummu Sulaim da kuma Ummu Haram bintu Milhan. Shi yasa yake cewa thumma qalu inda Ummi Sulaim, sai suka yi ƙailula a wajen Ummu Sulaim, wato sun yi baccin rana kuma sun daɗe suna baccin hatta abradu, har dai wato suka bari gari ya yi sanyi kafin nan suka tashi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل سأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.